أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Ina tsammanin yau yini ne na Laraba, kuma rana ce ta 23 ga watan Safar, wata na biyu a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 16 ga watan biyar shekara ta 2001 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wannan kuma shine darasi na 94 94. Wancan lokaci dan ba manta ba, matashiyar maganar mu ta ƙarshe mun yi magana ne akan li'ani, babul li'an ko har zuwa ƙarshen babu. Yau kuma za mu tashi babu la'iddati wal ihdadi wal istibra'i wa ghairi zalik. Babu la'iddati wal ihdad wal istibra wa ghairi zalik, babin da yake magana dangane da idda ɗaya kenan, da kuma al-ihdad takaba biyu kenan, wal istibra da kuma istibra'i. Waɗannan matsaloli guda uku su ne abin da za mu karanta, wa gair zalik da wani haka. Ma'ana hadisan da ke cikin wannan babi za su yi magana kan matsalar idda, sannan su yi magana kan matsalar ihdad takaba, sannan su yi magana kan matsalar istibra'i wankuwar mahaifa, wa gairu zalik da kuma wani abin da ba wannan ba amma yana da dangantaka da wannan. Na farko idan sun ce idda, lafazin al'iddatu bai suke nufi da al'idda? Hiya al-mudda allati tatarabbasu biha al-mar'atu an tazwij, wato wani lokaci sananne kayyadajje mace ke yin jinkiri ba za ta yi aure ba har sai wannan lokacin ya shuɗe, ba da wafati zawjiha aw firaqihi binha, a sakamakon miji ya mutu ko kuma ya rabu da ita. Zaman da mace ke yi bayan miji ya rabu da ita ko zaman da mace ke yi bayan miji ya mutu, tsawon wannan lokacin na zaman kafin ta yi aure shi ne ake kira da suna mai idda. To ita kuma idda tana kasancewa ne in ma dai a yi idda ta hanyar haihuwa, in ma kuma a yi idda ta hanyar tsarki, a ce tsarki guda uku, in ma kuma a yi idda ta hanyar ƙidayar watanni. Waɗannan al'amura guda uku da su ake tantance lokacin. A ce ki je ki ta zama ba za ki fita daga idda ba sai ranar da kika haihu, ko ki je ki ta zama ba za ki fita daga idda ba sai bayan kin samu jini uku ko tsarki uku, ko ki je ki ta zama ba za ki fita wato ainihin daga idda ba har sai bayan watanni guda uku, ko ki je ki ta zama ba za ki fita wato ainihin daga idda ba har sai bayan watanni guda uku. Ina fata an fahimta. To waɗannan ababai da su ake yin idda, bayani da zai zo a ciki. Da haka dai idda shine tsawon lokacin da mace ke yi ba za ta yi aure ba har sai lokaci ya shuɗe sakamakon mutuwar miji ko kuma rabuwar aure. Abin da ake nufi da al-ihdad asalinsa daga al-haddu ne. Al-haddu kuma daga cikin ma'anoninsa a larabce al-man'u, hali, hana yin abu. Da haka al-ihdad hana yin abu, wato hana mace yin ado wani lokaci sananne. Domin ita mai zaman takaba ana hana ta mai yin ado, ana hana ta sa kwalli, ana hana ta yin ƙunshi, ana hana ta yin kitso, ana hana ta sa turare har tsawon wani lokaci sananne, shine al-ihdad. Sukan ce ahaddatil mar'atu tuhiddu fi'li mudari kenan, ahaddat fi'li madi, tuhiddu fi'li mudari, ihdadan shine masdarin kalmar. Wani lokacin kuma sukan ce haddat tahuddu ko tahiddu hidadan, an gane ko? Haddat fi'li madi, tahiddu fi'li mudari ko tahuddu, ko ka ce tahiddu ko ka ce tahuddu, duk da ma'anarsa ɗaya. Hidadan masdarin kalmar kenan, ko haddan, duk abin da ka faɗa yayi. Abin da ake nufi da al-ihdad.
Shine da muke fassarawa da Hausa ta kaba, wato wani tsawon lokaci da mace za ta zauna ba za ta yi ado ba. An gane ko? Daga nan shi al-istibra'u. Abinda ake nufi da istibra'i a fikihance, mace ta zauna har ta samu yin jini ɗaya, abinda ke nuna wankuwar mahaifarta, kafin ta yi aure ko kuma kafin wani abu ya faru cikin abubuwan da saboda su ne ake yin istibra'i, kamar yadda bayani zai zo nan gaba. عن المسور ابن مخرمة أن سبيعة الأسلمية رضي الله عنها نفست بعد وفاة زوجها بليال، فجاءت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فاستأذنته أن تنكح فأذن لها فنكحت. رواه البخاري وأصله في الصحيحين. عن المسور ابن مخرمة، أنك قلنا حديثي دقى المسور ابن مخرمة الله في كاري دا غري، أن سبيعة الأسلمية، wata baiwar Allah mai suna Subai'a al-Aslamiyya, ‘yar kabilar Banu Aslam, radiyallahu anha, Allah shi kare da gare ta, nufisat, ta haihu, ba'da wafati zawjiha, bayan mutuwar mijinta, bilayalin, da wani adadi na darare. Bilayalin, da wani adadi na darare. Mijinta ya mutu kamar yau a ce bayan dare 7 ko 8 ko 10 sai ta haihu. Faja'at an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ta zo wa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, fasta'zanathu an tankiha, sai ta nemi izinin sa cewa za ta yi aure. Fa azina laha, sai manzon Allah ya bata izini, fa nakahat, sai ko ta yi aurenta. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi, wa asluhu fi sahihain, asalin hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Ma'ana ya zo da ma'anarsa cikin Bukhari ko a cikin Muslim, ko da ba da wannan lafazin da muka ambata a nan gurin ba. Yanzu wannan hadisi me ke nunawa? Abinda wannan hadisi ke nunawa cikin abin da ke fitowa fili a sarari ga dukkan mai lura, mace idan tana da juna biyu sai mijinta ya mutu, yaushe ne za ta gama ta kaba? Da zaran ta haihu. Inda miji zai mutu yau da safe, da la'asar sai ta haihu, ta riga ta gama ta kaba. Ina fata an fahimta. Inda miji zai mutu kuma ba ta haihu ba sai bayan wata 9, to sai wata 9 ɗin nan sannan za ta yi ta kaba kenan. Ina fata an fahimta. Don ka'idar wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, ma'abuta juna biyu iddar su da takabar su shine su sauke abin da ke cikin su, imma ta hanyar haihuwa ko ta hanyar bari. Ko da bari mace sai shikenan ta riga ta kammala, ba dai tana da juna biyu ba, ko bari ne ta yi, to shikenan za a ƙirga ta a matsayin ta yi idda idan saki ne, ko kuma ta yi takaba idan wato mutuwa ce mijin. Ina fatan kun fahimta. Malam ya yi lamba daga ƙasa haka dai ko da ya ce wa asluhu fi sahihaini, sai ya yi lamba daga ƙasa, ban ga inda lambar ta fara. Okay, haka rawal jama'atu, haka ne ko? Rawal jama'atu illa Aba Dawud an Ummi Salama anna imra'atan min Aslam yuqalu laha Subai'a kanat tahta zawjiha. Aljama'a malaman hadisi guda bakwai ɗin nan gaba ɗaya sun ruwaito in banda Abu Dawud, gaba ɗayan su kuma sun ruwaito hadisi ne an Ummi Salama, daga Ummi Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace anna imra'atan min Aslam, wata mace cikin kabilar Banu Aslam, yuqalu laha Subai'a, ana kiranta da suna Subai'a, kanat tahta zawjiha, ta kasance ƙarƙashin igiyar auren mijinta. Wa fil Bukhari, a Bukhari, kanat tahta Sa'ad ibn Khawla, ta kasance ƙarƙashin igiyar auren Sa'ad ibn Khawla. Fatuwfiya anha fi hijjatil wada, sai ya mutu a shekarar da aka yi hajjin bankwana. Shekara ta nawa kenan bayan hijira? Wace shekara aka yi hijjatul wada? A ji tsoron Allah, shekara ta 10, shekara ta 8 ne, shekara ta 8 ne hijjatul wada, shekara ta 8 wata ta da shi da fatahu Makka ne aka fara yi.
Fatahu Makka aka fara.
To kenan fatahu Makka a shekara ta 8, hijjatul wada a shekara ta 9. Ya za ku ce shekara ta 10? Shekara ta 10 shekara da annabi ya bar ƙarshe kenan. An sa masa suna hijjatul wada'i ba wai dan annabi ya Daga yin aikin hajjin ya bar duniya ba. Dan saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu damar ganin sahabban da waɗansu ma daga nan suka zama sahabban. Domin kasancewar mutum sahabi ya taɓa gamuwa da Annabi, ya yi imani da shi kuma ya mutu kan imani. To wani yana cikin Annabi ya dai imani da shi amma bai taɓa ganin shi ba sai a wuce hijjatul wada. To kuma an yi aikin hajji an kama, kowa zai koma ƙauyensu, wani kuma kila Annabi ya san da wuya ya sake ganin sa. Saboda haka sai ya ta ban kwana da mutane cewa to jama'a, idan rai ya kai kila ma sake haɗuwa, in kuma rai bai tso ba kila shi kenan. Shi yasa aka sa mata suna hijjatul wada. To wannan mutum ya rasu shi Sa'ad ibn Khawla a shekarar da aka yi hijjatul wada, wa hiya hubla, alhalin ita matar tana da juna biyu, hubla ala wazni fu'ula kenan. Fa khatabaha Abu Sanabil ibn Ka'ak ibn Ba'kak, wato sai Abu Sanabil ibn Ba'kak wato ya aure ta. Fa khatabaha kai ya nemi aurenta, wanda wannan mutum Abu Sanabil rajulun min bani Abdiddar, wani mutum ne cikin Banu Abdiddar. Fa abat an tankihahu, sai ta ƙi yadda ta aure shi. Fa qala, sai ya ce wallahi ma yasluhu an tankihi hatta ta'taddi akhir al-ajalaini, ai bai dace ki aure ba har sai kin yi idda da mafi da na ƙarshe daga cikin lokuta biyu. Ba za ki aure ba har sai kin yi idda da na ƙarshe cikin lokuta biyu. Abinda suke nufi da wannan shine idan mace mijinta ya mutu ya barta ta kabar wadda miji ya mutu za ta yi menene? Wata 4 na da kwana 10. To sai ya zanto tana da juna biyu. To a nan sai waɗansu malamai suka ce to in muka kalli wata aya ta Alqur'ani ta ce ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna, in muka kalli ɗaya ayar kuma ta ce wallazina tawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. To ya zame kenan? Sai suka ce ta'taddu akhir al-ajalaini, lokacin da ya fi tsawo da shi za ta yi idda. Ma'ana idan haihuwa ce ta fi tsawo za ta yi wata 5 nan gaba ko 6 ko 7 kafin ta haihu, to mu ce ba za ta yi idda ba har sai ta haihu. Amma idan kuma wata 4 da kwana 10 ne ya fi tsawo yanzu nan gaba, dan cikinta yana dab da haihuwa, kila nan da wata 1 za ta haihu ko nan da kwana 10 ko 20, to mu ce za ta yi idda ne ta hanyar wata 4 da kwana 10. Ina fata kun fahimta. Shine ta'taddu akhir al-ajalaini, wai wani lokaci ne zai zo na ƙarshe to da shi za ta yi idda, ba wanda ya riga zuwa ba. Ina fatan kun fahimci wannan magana. Wannan ita ce fatawar Abdullahi dan Abbas. Ko Abdullahi dan Abbas ma haka ya ce, shine shi Miswar dama abokin rigimar Abdullahi dan Abbas ne, saboda akwai kusan shekaru ba yawa tsakanin su, suna yawan rigima akan fagen ilimi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ko da wajen wankan mutumin da yake aikin hajji ma aka ce zai wanka ko ba zai wanka ba, wannan ya ce zai, wannan ya ce ba zai ba, sai da suka yi rigima tsakanin Miswar da Abdullahi dan Abbas. Da ƙarshe aka tura wani jaka da aka ce to ya je tambaya Abu Ayyub al-Ansari, yana cikin ba shi ya karɓi jagoranci, ba shi ya karɓi bakuncin Madina ba lokacin da Annabi ya zo hijira, shi ya karɓi jagorancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo hijira. Aka ce a tambaya Abu Ayyub al-Ansari, ana zuwa Abu Ayyub al-Ansari kuma yana wanka, ya kewaye kansa da wani zane haka ta yadda in ya tashi tsaye kuna ganin shi, amma ya tsuguna ba a ganin sa, in ya tashi tsaye ana ganin daidai kansa haka. Suka ce Abu Ayyub al-Ansari, shin idan mutum ya sanya harami na aikin hajji zai iya wanka ko ba zai wanka ba? Sai ya ɗaga kansa ya ce kuna ganin na? Suka ce eh. Sai ya umarci wani ya ce zubo mun ruwa, aka zubo masa, ya haka da gashin sai ya bayar da shi, ya ce haka na ga manzon Allah ya yi yana cikin ihrami, ya koma ya ci gaba da wankansa. To da haka sai wannan mutum ya ce da ita kila ya ga ta ki yadda ta aure shi ne, sai ce to in haka ne karki tsammanin zaki aure da wuri. Sai ba ta fatawa mai zafi tun ne ba a karɓi zawarcin sa ba kenan. Fa makasar qariban min asr layalin, sai ta zauna kamar kusa da kwanaki guda 10, thumma nufisat, sannan sai ta haihu. Thumma ja'at an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo wurin Annabi ta ba shi labarin me ya faru. Fa qala, sai manzo Allah ya ce inkihi, yake aurenki. Malati wa qad tanazara Abu Huraira wa Ibn Abbas fi zalik. Abu Huraira da Abdullahi dan Abbas sun yi munazara, musayar dalilai dangane da wannan mas'ala. Faqala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce tanqadi iddatuha bi wada'il hamli, ai ita mai juna biyu da zaran ta haihu ta kaba ta kare. Wa qala Ibn Abbas, Ibn dan Abbas ya ce tamkusu ab'ad al-ajlaini, za ta ɗauki lokacin da yafi tsawo ne. Idan haihuwa ce ta fi tsawo to sai ta haihu, idan kuma wato ainihin kirgen wata 4 da kwana 10 ne yafi tsawo to sai ta ƙirga da shi kenan. Ko da ta haihu sai ta tsaya ta kai wata 4 da kwana 10. Ta haka ma ila Ummi Salama, sai suka kai kara wajen Ummu Salama da Abu Hurairah da Abdullah da Abbas. Fa hakamat li Abi Hurairah, sai Ummu Salama ta ce Abu Hurairah kai kake da gaskiya. Wahtajjat bi hadisi Subai'a, ta kafa hujja da wannan hadisi na Subai'a. Ina fata mun fahimta. Wa qad qila, ma da ya ce a wani kaulin an ce inna ibn Abbas raja'a, Abdullah da Abbas ya dawo daga wannan fatawar tasa ta cewa ta taddu abad al-ajlaini, ya dawo daga rakiyar wannan fatawar. Wa qala jumhur as-sahabati wat tabi'in, mafiya yawa cikin sahabbai da tabi'ai wal a'imma al arba'a da kuma limaman nan guda huɗu, Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik ibn Anas da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal, su duka sun ce iddatuha wada'ul hamli, ai iddarta shine ta haife abin da ke cikinta. Walau kana zawju ala mughtasalihi, kaji mata mubalaga, suka ce ko da miji na can an ɗora shi akan gado ana masa wanka sai ta haihu, to ta gama ta gaba. In dai ya tabbata cewa ta haihu ne bayan mai mutuwarsa, shikenan ta riga ta gama ta kaba.
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam.
Ina tambaya game da wannan bayanin, idan matar mutum ya sake ta kuma tana da wani cikin, kuma a yanzu dama ba ta son mijin ne, sai kuma ta sha magani ta zubar da cikin. To yaya wannan?
Ta yi sako tsakaninta da Allah da ta zubar da ciki, amma dai ta fita daga idda. Eh, amma tsakaninta da ubangiji to ya zaka yi? Ba Allah ta wa wala amala ajal wannan an yabana amla wannan ya zaka yi don ayar ba yadda zaka iya. Amma dai idan mace wai dan ta ji wannan an ce to haka ne abin yake, sai kawai ta je ta samu magani ta sha dan ta barar da cikinta dan ta fita daga idda, to ta tabbatar ta saba wa Ubangiji, ta yi kisan kai abin da zai ba ta kashe rai a cikinta ba. To sai kiyaye. Wa fi lafzin annaha wada'at ba'da wafati zawjiha bi 40 layla. A wani lafazin hadisin an ce ta haihu ne bayan mutuwar mijinta da kwana 40. Wa fi lafzi Muslim, a cikin lafazin Muslim kuma qala az-Zuhri, Imam az-Zuhri ya ce wala ara basan an tazawwaja wa hiya fi damiha, ban ganin laifi idan ta yi aure ko da tana cikin jininta na biki, ghaira annahu la yaqrabuha zawjuha hatta tathur, sai dai miji ba zai kusance ta ba shi angon har sai bayar ta riga ta yi tsarki tukuna. Ma'ana haihuwa kawai ake gani, da zaran ta haihuwa shikenan ba kar wani ya ce to kuma sai in jinin biki ya yanke ne za ta yi aure. A idan mutum zai aure ta haka shikenan ya aure ta da jego da komai shikenan, baya daga bayan kuma ta yi tsarki ne sannan za a ce wani abu zai faru. وعن عائشة رضي الله عنها قالت أمرت بريرة أن تعتد بثلاث هيض، رواه ابن ماجه ورواته ثقات لكنه معلول. Wannan hadisi daga Aisha Allah su kare da gare ta tace umirat Barira, an umarci Barira wata bai wata kenan, an ta'tadda bi thalath hiyad, cewa in za ta yi idda fa jini uku za ta yi. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi, wa ruwatuhu thiqat, sai dai marwaitan hadisin, wato marwaitan hadisin amintattu ne, lakinnahu ma'lul, sai dai hadisin yana da wata illa boyayya, ma'ana hadisi ne da'i. Inda wani hadisi ya inganta, me yake nunawa? Mace za ta yi haila ne ko da baiwa ce da jini nawa? Da jini uku. Da akwai malaman da suke ganin baiwa ba sai ta kai jini uku ba, dan ita kasa take da ya. To amma gashi wannan Barira baiwa ce, amma duk da haka an ce ta yi jini uku, ma'ana inda hadisin ya inganta da haka yake nunawa. To da haka sai zanto wannan matsala ce khilafiya da malamai suka yi saɓani. Waɗansu malaman suna ganin ita baiwa idan an sake ta wato jini biyu shine abin da za ta yi na ta riga ta gama yadda ba sai yayi uku ba. Waɗansu kuma suna ganin a sai ta kai uku, ba bambanci tsakaninta da ya. Ina fata an fahimta. وعن الشعبي عن فاطمة بنت قيس رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم في المطلقة ثلاثا. Wannan hadisi an karɓo shi daga Ash-Sha'bi, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, an Fatimata binti Qais, daga Fatima binti Qais Allah su kare da a gare ta, an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Daga manzon Allah tsira da mutum Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa, fil mutallaqati thalathan, dangane da matar da aka yi wa saki uku. Manzon Allah ya ce mai laysa laha sukuna wala nafaqa. Laysa laha sukuna, ba ta da haƙƙin miji ya zaunar da ita a gidansa ya sai ta gama idda. Wala nafaqa, ba ta da haƙƙin cewa wai miji ya ciyar da ita ta cikin kwanakin idda. In dai an yi saki ɗaya ɗaya har guda nawa? Guda uku, to shikenan an riga an rabu kenan. Ba za a ce ta zauna gidansa ta yi idda ba, ba za a ce kuma shi zai ciyar da ita ba cikin kwanakin idda. Wannan hadisi kaga nassi ne a cikin mas'alar. To su malamai da maganganu uku ne da su. Waɗansu sun tafi a zahirin wannan hadisin kamar Imam Ahmad bin Hanbal, laysa laha sukuna wala nafaqa. In dai mace an yi mata saki uku, to ba maganan cewa kuma wato akwai ciyarwa ko zama, ba ta da wannan haƙƙin, ya riga ya sarai kenan. An gane ko? Imam Abu Hanifa kuma wato shi ya akasa gaba ɗaya hadisin, ya ce laha sukuna wan nafaqa. Kaga wannan aksin hadisi ya tafi. Da haka maganar sa mai rauni ce ƙwarai da gaske, dan ta fi karo da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yana ganin cewa ko an sake ta saki uku za a ciyar da ita har ta gama idda, kuma za a ba ta wurin zama har ta gama idda, duk miji zai wannan ko da saki guda uku ne. An gane ko? To su Imam Malik ibn Anas da Imam Shafi'i su kuma suna ganin cewa eh, za a ba ta sukuna, wurin zama dai ta zauna ta yi idda a nan gurin, amma ba za a ba ta abinci ba. To suna da uzuri duk da suke bayarwa game da shi wannan hadisi ko hadisan da suke cikin ma'anarsa, amma dai zahirin yadda wannan hadisi ke nuna wanda ke cikin Muslim, laysa laha sukuna wala nafaqa. Ina ba da fahimta. Kar ku manta da cewa abin da muke nufi saki uku a nan, ko abin da hadisin ma kansa yake nufi saki uku, shine saki ukun da aka yi su a lokuta mabambanta juna. An gane ko? Saki ukun da aka yi a lokuta mabambanta juna, an yi saki na farko aka yi kome, aka sake na biyu aka yi na kome, da aka yi na uku wanda dama shine Allah ce fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. To shine ake maganar laysa laha sukuna wala nafaqa. Duk matar da aka wa irin wannan sakin, to babu maganar cewa tana da haƙƙi na a zaunar da ita wurin zama ko kuma a ciyar da ita, ba ta da ko ɗaya cikin waɗannan wurare guda biyu. Amma saki uku lokaci guda, wannan mun faɗa tun kwanakin baya, bisa ga zance mafi inganci saki ɗaya ne. Tunda ko saki ɗaya ne akwai raja'a, tunda ko akwai raja'a, to kenan tana da sukuna, tana da nafaka kenan. Ina fatan kun fahimta. Wa alaikum salam. To a nan gurin idan tana da juna biyu ko mutum ya sake ta saki uku, to za ta je gidansu ta zauna. In ba wurin zama a gidansu, ya kama mata wurin zama har ta haihu, kuma zai ci gaba da ciyar da ita. Sa'ilin nan yana ciyar da wannan yaron ne na ciki, dan shine wajibi ciyar da shi. To kuma la yastati'u an yunfiqa alaihi illa biwasitatiha, ba zai iya bashi abinci ko ya bashi kunu ko ya bashi madara ya sha ba sai ta hanyar wa? Sai ta hanyar ta. Daga abin da ta ci ne ake kalata a jikin shi ta hanyar wani bututu da aka sa masa a cibiya, da aka sai ciyar da ita ya zama wajibi min hazihi nahiya. Dole ne ciyar da ita hatta haihu. Wannan kan dole ne. Dukkan mutumin da suka rabu da mace da juna biyu, ko da suke uku ne, to dole ne shine zai riƙa bata abinci kuma ya kula da lafiyarta, don dole ne ciyar da ɗansa da ke ciki. To kuma ɗan baya yiwa ya kada madara yanzu ya ba shi ko wani abun nan, dole ita ce za ta ci sannan a ɗauka daga cikin abin da ta ci. An fahimta ko? وعن أم عطية رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تحد امرأة على ميت فوق ثلاث إلا على زوج 4 أشهر وعشرا، ولا تلبس ثوبا مصبوغا إلا ثوب عصب، ولا تكتحل ولا تمس طيبا إلا إذا طهرت نبذة من قسط أو أظفار. متفق عليه. وهذا لفظ مسلم، ولأبي داود والنسائي من الزيادة ولا تختضب، وللنسائي ولا تمتشط. وعن أم عطية رضي الله عنها، an karɓo daga Ummu Atiya, Allah shi kare da gare ta, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzo Allah tsaya da mutum Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce: la tuhidda imra'atun. A wata riwaya la tuhiddu imra'atun. Idan mun ce la tuhiddu.
Ya zamanto la ɗin nan nafiya ce kenan. Fi'li mudari'i da ya zo bayan ta ya zama marfu'in likhuluhi min an-nasib wal jazm. Amma idan mun ce la tuhidda, wato la ɗin nan ta zanto nahiya ce. La nahiya ko fi'li mudari'i da ke bayan ta zai zanto me? Majzum ne. A nan gurin ya zama majzumun bil fataha kenan, domin mudaf ba a yi masa jazma a nan gurin, a ba a yi masa sukuni ya zanto shine alamatul jazmi. Ina fata an fahimta, ana kaddara jazma din ne akan fataha. La tuhiddu imra'atun ko la tuhidda imra'atun. To da ɗauki la a matsayin nafiya, da ɗauki la a matsayin nahiya, wanne ne fi cikakkiyar ma'ana? Nahiya wato hani ne, kada mace ta ce za ta yi takaba ala mayyitin akan wani matacce da ya mutu fauka salasin, sama da kwana uku, illa ala zaujin, sai fa in bisa ga mijinta ne, arba'ata ashhurin wa ashra, wannan kaza ce ta kaba har wata 4 da kwana 10. Kada ta yi kenan. Kun ce la nahiya ce, kada ta yi kenan. Amma idan muka ce nafiya ce, ya ma'anar za ta zanto? La tuhiddu imra'atun, ai mace ba ta yin takaba, ba ta yi alamar yitin bisa ga wani matacce da ya mutu, duk dangantakar su, ko da shi ne mahaifi, ba za ta ce ta zauna ba ado ba kwalli ba fauka salasun, sama da kwana 3, illa ala zaujin, sai fa in mijinta ne, arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Wace ce fi cikakkiyar ma'ana ke? Na biyun ko na farko? Ka ɗauki la a matsayin nafiya, nafiya ya fi cikakkiyar ma'ana, domin gaba ɗaya dama ba ta yi ita matar, ko ma wace ce ba ta yi, baya cikin abin da aka yadda ta yi. Amma da aka ce kada ta yi, ma'ana tana cikin yi ne aka hana ta, amma ba ta yi dama siffarta ne ba za ta yi ba. Wanda ya fi cikakkiyar ma'ana kenan? Na biyu, nafiya ya fi cikakkiyar ma'ana. Ku ɗauki da ka'idar da inda aka sami ihtimali, inda aka sami ma'ana za ta ba da ihtimali cewa la ɗan nan nafiya ce ko nahiya ce, to hamluha akan cewa nafiya ce ya fi cikakkiyar ma'ana sama da hamluha akan cewa nahiya ce. An gane ko? Ma'ana mace dai ba za ta yi ta kaba ba sama da kwana 3 akan wani mutum wanda ba miji ba. Dukkan wanda mace za ta yi kukan mutuwarsa ko damuwa ko rashin ado saboda mutuwarsa, sawa'un uba ne, wa ne, kani ne, ɗa ne, ko wane ne cikin mukarrabanta ko makusantanta da za ta ji jimamin mutuwarsa, to an ba ta izini, ya halatta ta yi masa takaba ta kwana 3, babu ado, babu sa kwalli, babu kaza, babu kaza, amma ba za ta wuce kwana 3 ba. Miji ko wannan har wata 4 da kwana 10, ka'idar kenan. Ina fatan kun fahimta. Ashe mace na iya yin takaba ba sai ga miji ba kadai ko? To sai dai takabar da aka yi wadda ba ga miji ba, me matsayinta? Wajibi ne ko halacci ne? Halacci ne. Sannan tsawon lokacin ta fa kwana 3 kaɗai. Amma takabar da ake yi ga miji fa wajibi ne ko halacci? Wajibi ne. Tsawon ta kuma wata 4 ga kwana 10, sai fa in mai juna biyu ce mu ce in ta haihu shi kenan ta gama. Ina fata an fahimta. Alaikum assalam.
Ko da suna gari daban-daban.
Ko da suna gari daban-daban. Wala talbas thawban masbugan, kar ta sanya tufafi da aka rina. Abinda ake nufi kar ta sanya tufafi na ado, domin su a daɗin in kaga an rina tufafi to waɗanda suke da wadata ne suke rina tufafi, in ba haka ba kawai yadda yake haka za a yi. To yanzu kawai abin da zaka fassara shi, kar ta sanya tufafi masu ado masu tsada, ba ita babu shadda ko wata atamfa yar Ingilishi ko yar Holland ko dukan wani yadi mai alfarma mai daraja, mai takaba ba za ta yi wannan ba. La talbas sauban masbugan, kada ta sanya tufafi da aka rina, illa thawba asbin, sai dai tufafin da ake kira al-asbu. A lokacin su a Larabawa akwai tufafin da ake kira thawbul asbi. Thawba asbin aka ce suka ce nan mun thawb ya zo mudaf, asbin mudaf ilayhi. To wannan wata idafa ce, wato.
Cewa min ba wato illa sauba asbin kenan, wato ai illa saubal asbi ko illa saubal asba, wato idafa ce wadda ke nuna siffar tufafin shine al-asbu. To sukan ce wa tufafi al-asbu wani nau'i ne na tufafi da ake kawowa daga ƙasar Yaman. Yadda yake faruwa shine da an kwatanta za ku ji, za ku san sunan da za ku bashi yanzu a ƙasar Hausa. Akan kawo farin yadi misali, sai a zo a rina shi, amma kafin a rina shi sai a kulle nan gurin, a yi can gaba kulle can gurin, a yi can gaba kulle can gurin. Idan aka rina shi, bayan an rina shi an fito da shi an shanya, idan aka kunce sai zanto rinin ya bayyana a dukkan wuraren da ba yi mai ba, ba kulle ba, amma daidai inda aka kulle sai yana nan yadda yake. Kamar wata irin tufafi, kamfala kenan, kamfala kenan, shikenan kun fahimta. To shine kawai abin da zaka fassara tauba asbin da shi. To ashe in tufafi ne da aka rina shi gaba ɗaya, an hana mace mai takaba ta sa. Amma in tufafi ne wanda ba duka aka rina ba, an rina wani sashi, wani sashin ba a rina ba fa, ya halatta ta sa.
Akwai shadda mai kyau wanda ake mata irin wannan rini.
To dama idan dama can shaddar tana da kyawu, wannan kuma dama ya tana cikin abin da aka hana. Rini kuma ya zama ƙari akan kyawunta na da kenan, wanda dama ta ita kadai an hana. Amma muna magana a talaka zai sai yadi wanda ke ba mai tsada ba, irin nashi na talaka, amma da an rina shi sai ya zama mai sai ya alfarma, ya ƙara daraja da kima. To irin wannan shi ake magana, ba za a yi takaba da shi ba. An gane ko? Wannan idan an rina shi gaba ɗaya kenan. Amma idan wani ɓangare aka rina, wani ɓangare ba a rina ba, wato kenan da an ga wancan ɓangaren da ba a rina ba, in dai dama mara tsada ne, to za ka ga cewa zai bayyana a rashin tsada, sai ya zanto abin da ake ji na ado da kafafa da ji ba zai bayyana, babu shi a nan gurin ko da an sanya wannan tufafi. Ina fata kun fahimta. Wala taktahil, kar ta sanya kwalli. Kai kana ina bacci kake ne? Ai shine muke magana yanzu, ba shine muka bace Kampala ba. Wala taktahil, kar ta sanya kwalli. Wala tamassa tiban, ba za ta shafa turare ba, illa iza tahurat, sai fa in ta tsarkaka daga al'ada, nubzatan, ta sanya ɗan kaɗan, min qustin, na turaren wuta da ake kira qust, au azfar, ko kuma turaren wuta da ake kira azfar. Shi alqustu da al'azfaru dukkan su nau'ika ne na turarukan wuta da mata suka sani a wancan lokaci. Mace takan yi amfani da shi bayan ta kammala kwanakin al'ada, idan ta tsarkaka, in ta zo wanka, to sukan sa shi a wuta haka ya ɗanyi hayaki, sai ta turara gabanta da shi ta yadda ba za ta dinga karnin al'ada ba. Waɗansu kuma suka ce ba turarawa suke ba, shi kansa turaren idan aka tsoma itacen a cikin ruwa aka karwa shi, aka karwa shi yana da wani ƙanshi. To ba mace ta riga ta gama tsarki na wankan jinin al'ada, ta yi komai, sai kuma zanto shine ƙarshen abin da za ta sake yin tsarki da shi saboda ƙanshin sa, dan ya kore me, dan ya kore karni da take da shi a wannan lokaci ko wari da take da shi. Ina ba ta fahimta. To irin wannan babu laifi idan mai takaba ta yi amfani da shi, dan shi ba turare ne na ado ba, turare ne na me, na gusar da datti ko gusar da wani wari ko karni ta tare da ita, ta yadda in ba ta sa ba kila kuma ta rinka karni. Ina fata an fahimta. Kamar dai yanzu a ce ta yi amfani da wani sabulu a madadin wannan, ba wai ta wanke dukkan jikinta da shi ba, a ta riga ta gama wanka al'adar ta, dama ta al'ada ne ta kare, to wannan karni karnin da ke ragowar jikinta sai ta wanke gabanta da wani sabulu mai kanshi don ya kore mai wannan karni ko datti, to wannan babu laifi. Amma ta yi wanka da shi gaba ɗaya ya zama mai ado, wanda kuma an hana mai takaba yin wannan. Amma kore da ko ba ado ba ne ba. Dan mutane matakansu iri uku ne. Akwai mutumin da yake mai ado, akwai mutumin da yake mai tsafta, akwai mutumin da yake kuma kazami. Ba ga wani ba, ai ba na huɗu kuma zai wannan ina jin. Domin mai ado shi idan ka an ce ado ɗoriya ne akan mai tsafta, wani mataki ne da yake sama da tsafta. Ita kuma tsafta wani mataki ne da yake sama da mai kazanta. To musulunci bai da kazanta ba. Za ka zama mai tsafta Ke ma za ki zama mai tsafta. To kuma yana da kyau mutum ya zama mai ado in yana, musamman a cikin halin da aka yi izini mutum ya yi ado din. Yana fata an fahimta. Musamman a cikin halin da aka yadda mutum ya yi ado, to sai mutum ya yi ado. Shi ne kamar ranar Idi an yadda ka yi ado, mustahabbi ne ma. Kamar zaka je Juma'a an yadda ka yi ado, mustahabbi ne ma. A kai kana da mutane, idan baki suna yawan zuwa wurinka, kai shugaba ne a jam'iyyar siyasa, ko limami ne kai, ko malami ne kai, ko wani shugaban wata ƙungiya ta addini, sai ka rinka ado don saboda karɓan baki. Hadisi ne cikin Bukhari, manzo Allah ya ga wata, Umar dan Khattab ya ga wani tufafi ana sayarwa mai kyau a bakin masallaci, shi da manzo Allah, ina ma zaka sai wannan ka riƙa sawa saboda karɓan baki. Sai manzo Allah ya ce masa wannan tufafin waɗanda ba su da rabo a lahira ne, saboda an yi shi da alharir, wani ma'adani wanda yake an haramta a mazaje sawa. A nan manzo Allah baya itirazi kan yin adon, amma yana itirazi ne da yin ado da me? Alharir. Ina fatan kun fahimta. To wannan dan fita kunya, duk wanda yake shugaba, duk wanda yake mutane na girmama shi, za a zo wani wuri na fitar kunya, zaka je gidan surukai, zaka je wajen wani ɗaurin aure, zaka je wani menene, duk sai kai me? A duk wannan duk mustahabi ne, dan kar a raina ka, kar a ganka wani. Wallahi ka je ɗaurin aure, idan dai baka yi ado ba sai ga maloka suna ta ka suna wucewa, amma ko ya kai ado sai gane cewa ya buɗa maka wuce. Wala tamassa tiban illa idza tahurat, ba za ta shafa turare ba fa wai dan yin ado, illa idza tahurat, sai fa in ta yi tsarki, nubzatan, to wani dan ɗigo ko dan wani nubuza shine alqita'a al-yasira, sai ta sanya dan kadan min qustin, na turaren da ake kira qus, mata na amfani da shi a da, au azfar, ko turaren da ake kira azfar. Waɗanda suka ce shi qus din nau'i ne na turaren wuta wanda dama dan wannan amfanin da muka ambata daga ƙasar Indiya ake kawo wa Larabawa shi a da. Kasan ƙasar Indiya tun da wajen shekarar 1000 da ta wuce ta shahara da turaren wuta. Azfar kuma suka ce ana kawo shi ne daga garin Zifar, wani gari da ke kusa da Adan a can ƙasar Yaman, dab da gabar teku. An gane ko? To duk sun shahara da turaren wuta, suna da itace wanda suke masu kanshi da ana amfani da su, wani a ce a turara daki, wani a turara tufafi, wani ko mace za ta yi amfani da shi lokaci kaza, wani kuma lokaci kaza. Duk suna da irin wannan. To kaga su bayan kasancewa suna da tsafta kuma suna da mai ado. To mu yanzu mutanen mu so ake ma tsaftar ma ta samu tukuna ba. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Ya yi ɗigo daga kasa ko ya lamba daga kasa ko annubuza da ya ce annubuza al-qit'a wa shay'ul yasir, dan ɓangare ko kuma dan kankanin abu. Wal qustu yuqalu fihi al-kastu ko al-kustu, ana ce masa al-kustu, ana ce masa al-kustu, wato qaf da kaf. Wa huwa wal azfar, da shi da lafazin al azfar naw'ani ma'rufan min al bukhur, wato al-bukhur, wato nau'i ne guda biyu sanannu na turaren wuta. Wa laysa min maqsud at-tayyib, ba a nufin yin ado da su ko kuma turare kadai. Rukhisa fihi lil muktasilati min al hayyat, an yi rangwame ga dukkan wanda sai wanka saboda yankewa jinin al'ada, tatba'u bihi athar ad-dami, wato tabi inda jini ke fito, inda jini ya gama yankewa, ta shafa wannan turare, li izalatin ra'ihatil kariha, dan gusar da wari da ba a so, la litatayyib, ba wai dan ado da abin nan ba. Wal asbu da aka ce sabu asbin burudul yamani, wato wani tufafi ne alburd, wato na ƙasar Yaman kenan. Yusabu ghazluha thumma yusbagu ma'suban thumma yunsaju, wato idan an zo yadda ake da tufafin, zaren da za a yi sakar tufafin da shi shine sai a kukkulle shi, a kukkulle shi, a kukkulle shi, sai a je a rina shi, sai rinin ya bayyana inda ba kulle ba. Bayan an ware shi, duk inda aka kulle kuma rinin ba zai bayyana ba, sannan sai a zo a saka shi, sai a yi tufafin da shi. Kun gane? Wa ma'anahu annahyu an thiyab al-masbughati lizina, abin da da wannan hadisi ke nufi hana tufafin da duk aka rina domin yin ado. Abinda dai ake so mata su fahimta wajen yin takaba, kad mace ta sanya tufafi na ado kawai. Kuma ado wani abu ne da yake canjawa daga gari zuwa gari, daga al'adar yare zuwa al'adar wani yare. Wani abin da za a ce masa ado a wani wurin, a wani wurin ba ado ba ne ba. To za ki ɗauki urfin garin ku ne, menene abin da in kin yi a garin ku za a ce kin yi ado, to shi shari'a ta hana ki.
Tufafi ko yakan zama na ado, imma dan tsadarsa, imma dan kyawunsa, imma dan launinsa, duk zai zama mai na ado. To dukkan abin da saboda tsadarsa ake yin ado da shi, ko saboda launinsa ake ado da shi, ko don saboda a ƙanshin da ke jikinsa ake ado da shi, to duk wannan nau'i na ado an haramta miki lokacin da kike zaman takaba. Mace za ta yi shiga ne wadda take ba yabo ba fallasa, kuma ki tabbatar ba za ki sa kwalli ba tsawon wata 4 da kwana 10 ɗin nan. Ki tabbatar ba za ki shafa turare ba, da duk abin da ke shiga cikin ma'anar turare. Abin da ke shiga cikin ma'anar turare, kamar mu ce man shafawa wanda yake mai kamshi, kamar mu ce sabulun wanka wanda yake mai kanshi, duk haramun da yake amfani da su. Amma man shafawa wanda yake na basilin ba mai kanshi ba, saboda sanyin hunturu kada jikinki ya farfashe ko kaushi ko faso dan kin shafa wannan babu laifi. Ha kuma sabulu wanda yake ba mai kanshi ba dan gusar da datti, kar a zama an zauna da kazanta, wannan babu laifi. Ina fata an fahimta. Amma masu kanshi ba za a yi amfani da su ba, sai can inda aka yi togaciya ga mace mai jinin al'ada da jini ya riga ya yanke mata ta yi wanka, wurin da muka yi magana a baya, to banda nan wurin to ba za kuma a ce a sa wani abu na ado ba. Ina fata kun fahimci wannan. Mala ya ce wa hadha lafzu Muslim, wannan lafazin na Muslim ne. Wali Abi Dawud wa Nasa'i min ziyada, a cikin lafazin Abu Dawud da lafazin Nasa'i akwai daɗi, wala takhtazib, kada ta ce kuma za ta yi ƙunshi, kada ta ce za ta sanya lalle. Walin Nasa'i, a riwayar Nasa'i, wala tamtashit, kar kuma ta ce za ta rinka taje gashin kanta akai akai. La tastakhdim al-musht kenan, kar ta ce kullum za ta rinka taje kanta tana da ya zama ado kenan, yau ta taje kanta, gobe ta taje kanta, ya zama ado kenan. To su Laraba tun da ba kitso suka sai yi ba saboda yawan gashin su yake maganar magana. Mu kuma yanzu me abin da ake ado da shi? Kitso. To ba za ta yi kitso din ba. In akwai wani da ta ƙyale shi yadda yake shi kenan, matuƙar ba zai cutar ba. In kuma zai cutar da ita, to idan ta kunce kitson kar ta sake wani sabo, sai ta kulle gashin kan ko curi biyu ne kawai ta ƙyale shi haka, sai bayan an gama ta kaba a yi kitso. Idan kai haƙuri ai babi zai zo, ai hadisi ɗaya zai tara maka duka komai da komai, ai ba hadisi ɗaya zai tara maka komai ba. Inda hadisi ne daga hadisin farko sai a tsaya, amma kaga hadisi na biyu ya kawo abin da na farko bai kawo ba, na uku ya kawo abin da na biyu bai kawo ba, haka kuma ake tafiya ai. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: جعلت على عيني صبرا بعد أن توفي أبو سلمة، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنه يشب الوجه فلا تجعليه إلا بالليل، وانزعيه بالنهار، ولا تمتشطي بالطيب ولا بالحناء فإنه خضاب. قلت: بأي شيء أمتشط؟ قال: بالسدر. رواه أبو داود والنسائي وإسناده حسن. Wani hadisi an karɓo daga Ummu Salma, Allah su kare da gare ta. Ummu Salma ta ce: ja'altu ala aini sabiran, na sanya ganyen itacen sabir a idona. Sabir da yawa sadun fataha ba kuma kasra. As-sabir wani nau'i ne na ganyen itace mai tsananin ɗaci. Waɗansu daga cikin masu fassarar mu na gida na fassara shi da maɗaci, kila suna ganin ya fi kusa da shi ne. To amma dai yadda dai suke fassara wannan a kamus, wani ganye ne mai tsananin ɗaci wanda aka ce saboda ɗacinsa ma ya kai ya zama poison, ta yadda idan mutum ya sha ko ya ci zai iya cutar da shi, saboda ɗacinsa ya wuce misali ƙwarai. To in maɗaci ma haka yake, sai in fassara shi da maɗaci din. Eh, duman bakin kogi ya fi maɗaci wannan ɗaci. To Ma'an Dawud ya ce duman bakin kogi kenan ya fi maɗaci ɗaci. Eh, ka san shi murɗin ba itacen ba Hausa ba ce ba, Larabci shine murda ma, murda ma ɗaci sunan shi ke. Wallahi dai su dai suna fassara shi da yana da tsananin ɗaci, shi yasa wa Haruna ke cewa wasabru muslismihi mithlu ismihi murrun muzaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min ash-shahdi. Wasu suka ce haƙuri kamar dan uwansa yake, Sabaru ba haƙuri ba kenan, wancan ko me as-sabiru suna da dangantaka da na haƙuri yana da daci, wancan ma kuma yana da me daci. Yace murrun muzakatu, ɗanɗanon sa yana da tsananin daci, lakin awaqibuhu ahla min ash-shahdi. Sai dai ƙarshen al'amarin shi haƙuri idan an yi shi ya fi zuma zaki, amma wajen yin safa ya fi madaci daci, ko da yake da madaci wajen daci. As-sabru mithlu ismihi murrun muzaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min ash-shahdi. To ala kulli hal mun dai fahimci me yake nufi da wannan ko? Take cewa ja'altu ala aini sabiran, na sanya sabir wato ganyen sabir a gefen ido na, wato suna sa shi ne a nan gefen ido ba a daidai ido din ba, dan idan ya shiga cikin ido yana kashe ido ma gaba ɗaya. Amma idan an sanya shi a gefen ido yana ƙarawa wato idan mutum kyawu, ko ya kasance bakin gashin ya ƙara baki, ko kuma wato dai ya ƙara dai mutum kyau. Ga dai manzo Allah zai faɗa. Tace na sanya sabir a gefen ido na ba da an tuwafiya ummu Abu Salama, bayan Abu Salama ya rasu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah yake cewa me, innahu yashibbul wajha, ai shi wannan sabir din yana ƙawata fuska. An gane ko? Gashi nan ya lamba da kasa, yashibbul wajha ay yulawwinuhu wa yuhassinuhu, wato yana kyautata, yana ƙawata, yana sa fuska ta zanto ta yi kyau. Wa asluhu shabbun nar ko shabban nar aw qadaha, asalin sa ya shibbu daga shabba ne, akan ce shabban nar ay aw qadaha idan mutum ya kunna wuta kenan. To wato shi wannan sabir kenan yana ƙawata fuska. Fala taj'alihi illa bil layl, kar ki sanya shi sai da daddare. Wanzi'ihi bin nahar, wato da rana ki goge shi ko ki wanke shi. Wala tamtashiti bin bi tayyib bi tayyib, wala tamtashiti bi tayyib, kar ki ce zaki sanya turare a jikinki. Wala bil hinna, kar ki ce zaki sanya lalle, fa innahu khidab, dan yin lalle din ya zama kamar kin yi ƙunshi kenan. A duk inda kika sa lalle kamar kin yi ƙunshi kenan. Qultu, sai nace bi ayi shay'in amtashitu, da me zan yi imtishati? Sai ce bisidr. Yace idan kina son ki sa wani abu a jikinki da zaki gusar da ado, a da zaki gusar da datti, bisidri. Rufa. Wannan hadisi an karbo daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare da gare shi. Yace tulliqat khalati, an saki wato khalata. Khala ita ce yar uwar mahaifiya, kamar ya ko kanwa. Faradat an tajudda nakhlaha, sai ta so ta fita ta tsinko dabinanta dan ya riga ya nuna. In ta ce ba za ta fita ba sai ta gama idda zai lalace, amma a yanzu in ta fita za ta iya tsinko shi. Fa zajaraha rajulun an takhruj, sai wani mutum ya ce da ita ba za ki fita ba. Fa atat annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ta zo wajen manzon Allah. Fa qala, sai ya ce bala juddi nakhlaki, ya ce dan me je ki tsinko dabinanki. Fa innaki asa an tasaddaqi, ai mai yawa in kin tsinko zaki zo ki sadaka da shi, in ya kai zakka ki fitar da sadaka, ko ki fitar da zakka ciki, ko kuma sadaka ta nafila, au taf'ali ma'rufan, ko ki aikata wani aiki na alkhairi ki je ki tsinko kayan ki. Rawahu Muslim, wannan Imam Muslim ne ya rawaito shi. Wato kenan mace ko tana yadda in larura ta fita ta kama ta fito za ta yi to me ta kama ba haka ne? Ya kawo wannan hadisin a nan gurin tare da cewa ita waccan mace idda ce take ba ta kaba ba, amma sai kawo shi a wannan babi dan waɗansu na iya kafa hujja da shi cewa a ce kenan ko da mace tana cikin kwanakin ta kaba wani abu na larura ya kama, ba za ta fita ko ba za ta fita ba? Kamar misali ba ta da lafiya, za a je asibiti a ba ta magani, za ta fita. A'a, mai zuwa yi wa mata cefa ne bai zo ba, ga shi bata ci abinci ba, ba za ta fita ne makwabta ta nemo abinci ba, ko ta je ta sayo abincin, ko ta je ta sayo kayan miya ta markaɗa ta zo gida ta dafa abinci, da za ta yi wannan idan larura ta kama ba mai mata. Kamar da waccan mace larura ta kama aka ce ta fita, ita ma wannan in larura ta kama wato ainihin ba za ta iya fita, babu wani laifi a kanta, domin ad-darurat tubihul mahzurat. Sai dai kawai abin da yawanci aka sha tambaya ta musamman a azumin bana tun daga azumi zuwa yanzu shine wata matar za ta zanto ma'aikaciya ce, Ya mutu, to zaman ta kaba zai hana ta zuwa aiki ko kuma ya za a yi? Wata kuma za ta zanto yar makaranta ce, kamar tana ƙarin karatu a jami'a, dama tana da auren, tana karatu a university, sai mijinta ya mutu. Makaranta kuma an ci gaba da lakca, ba za a dakatar da lakca ba dan mijin wancan ya mutu. Kila ma hajjar ba za a zo a yi, to ya za ta yi? Za ta ci gaba da zuwa kullum kullum? Wato idan muka ɗauki ƙa'idar ad-darurat tubihul mahzurat, ita kadai ba za ta wadatar ba, sai mun hada da ad-darurat tuqaddaru bi qadriha. Malamai da suka ce ad-darurat tubihul mahzurat, ita larura tana iya halatta abin da yake da can haramun ne, an hana maka shi, amma saboda larura yanzu an baka izini ka yi, kamar cin mushe, kuma ya kurra ghayr baghin wala adin fala yasma alai. To nan take kuma suke cewa ad-darurat tuqaddaru bi qadriha, ita larura ɗin nan za a kaddara daidai faɗin ta, kar a buɗe ta da yawa, kuma abin da bai zama larura bai zama mai larura. Za mu iya yadda a ce misali kawai jaraba za ta je ta zauna ta dawo, wannan yana da sauƙi ƙwarai da gaske, sama da a ce ta ci gaba da yin karatu kenan. Za a iya yadda idan ba wanda zai bata abinci har sai ta je ta fita ta nemo abincin, saboda ita a gari ba yar dangi bace, babu yan uwanta, babu wani nata, dan ta je ta nemo abinci ta dawo gida ta zauna. Amma matuƙar akwai wanda zai ciyar da ita, ba maganar cewa sai ta je aiki kuma. Kuma yana ganin yanzu da ake ƙoƙarin aiwatar da shari'a musulunci a cikin jihohinmu, ya kamata ma wannan a sashi a cikin policy na aikin gwamnatocinmu, cewa lalle lalle mace mai takaba, mace wadda mijinta ya mutu, ko da ma'aikaciya ce, lalle a bata izinin har sai ta yi, har sai ta kammala takaba arba'ata ashhurin wa ashra. A rubuta wannan a cikin tsarin gudanarwa na aikin gwamnati, kamar yadda za a soke wato maganar bashi da ruwa, a ce in an ba ma'aikaci loan ya sai keke ko mota ko gida zai riƙa biya da ruwa, duk a soke wannan. Duk wani na daga cikin abin da yake na shari'ar musulunci din wanda za a ga tasirinta a sarari, ko ba haka ba? Dama mai shari'a din wato ta kawo juyin juya hali a cikin rayuwar jama'a. Duk waɗansu ka'idoji na rayuwa da aka gina su, imma dai bisa ga rashin tausayi, imma dai bisa ga rashin adalci, imma kaza imma kaza, duk a ture shi sai a mai gurbin su da waɗanda suke da tausayi da adalci da sanin ya kamata, Qur'ani da hadisi. Shike na shine shari'a musulunci ai.
Kamar yake ne yanzu irin makarantunmu na Islamiyya ko na haya Islam mata, sai mijinta ya rasu.
Eh.
Bayan ko ɗan wata ɗaya ta ɗan haƙuri ta cigaba da zuwa makaranta. Za a iya dakatar da ita kenan ko makaranta ta ce mata a'a. Ko su da ba su wannan hukunci ba su zauna sai ta gama ko ya.
Wallahi ne dai abin da nake ganin da za ta zauna sai ta gama shine yafi makasudin ta kaba da.
Ko ba ta zauna ko ba gane kawai sai ta ce ta ba. Ko makaranta ba za ta yi wannan matakin ba.
Za ta iya yi, ba zama wani bil ma'ruf ba ne, za ta iya yi. An gane ko? Wani hadisi rawahu Muslim. Wa an Furai'ata binti Malik anna zawjaha kharaja fi talabi a'budin lahu faqataluhu. قالت: فسألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن أرجع إلى أهلي فإن زوجي لم يترك لي مسكنا يملكه ولا نفقة، فقال: نعم. فلما كنت في الحجرة ناداني فقال: امكثي في بيتك حتى يبلغ الكتاب أجله. قالت: فاعتددت فيه 4 أشهر وعشرا. قالت: فقضى به بعد ذلك عثمان. أخرجه أحمد والأربعة وصححه الترمذي والذهلي وابن أبي حاتم وابن حبان والحاكم وغيرهم. Wani hadisi an karɓo daga Furai'a binti Malik, Allah shi kare da gare ta, anna zawjaha kharaja fi talabi a'budin lahu faqatalu. Mijinta yana da waɗansu bayi, sai suka haɗa kai suka gudu, sai ya bi sawunsu don ya je ya dawo da su, sai suka yi taron dangi a kansu suka kashe shi. Qalat, tace: fa sa'altu Rasulullah an arji'a ila ahli, sai na zo wajen manzon Allah na nemi izinin ya bani dama in tafi gidanmu in je in yi takaba. Fa inna zawji lam yatruk li maskanan yamlikuhu, mijina bai bar mun gida wanda yake mallakar sa ba ne, dama a raba miki, kila na aro ne ko na haya ne. Wala nafaqa, sannan ba wani abinci a gidan, in na zauna ba zan yi takaba a wajen.
Fa qala, sai manzo Allah ce na'am, eh, je ki gidanku. Falamma kuntu fil hujra, yayin da naje gidanmu din ina zaune a daki na ko kewaye na, na dani sai manzo Allah ya kira ni, in ma ya zo da kanshi ko turo dan aike. Fa qala, ya ce umkuti fi baitiki, ko ma can inda kike zaune a gidan mijinki din ko na haya din ne ma, je ki zauna a can hatta ya bulugal kitabu ajala, har sai wato lokaci ya kai ajalinsa. Alkitab ana nufin alwaqt almuhaddad, shine arba'ata ashhurin wa ashra din. Qalat, tace fatadattu fihi arba'ata ashhurin wa ashra, sai na koma na je na zauna ne wata 4 da kwana 10. Qalat, tace fa qada bihi ba'da zalika Usman, daga baya Usman da Affan ma ya zartar da haka cikin lamarin gwamnatinsa. Akhrajahu Ahmad wal arba'a, malama hadisi huɗu da Imam Ahmad sun rawaito hadisin, wa sahahahu at-Tirmidhi wa Dhuhli, Imam at-Tirmidhi da Imam ad-Dhuhli sun inganta shi, Ibn Hibban haka Ibn Hibban wal Hakim da Hakim wa ghairuhum da waninsu. Amma dai bincike ya nuna hadisi ne da'ifi, an gane ko? Dan a cikin marwayatan hadisin akwai wata mace mai suna Zainab bintu Ka'ab, wata majhulatul hal ce kuma ba a karɓar hadisin ta.
Allah ya gafarta malam, a nan kuma Albani ya inganta shi.
Ai na inganta Albani.
Ga shi nan yake sahihu wannan cewa wanda ya aiki a kan.
Shi Albani ya aiki a kansa, amma Irwa'ul Ghalil shi da kansa yana cikin wanda suka za'ifanta shi. Kaga nan gurin tunda ba aikin Albani ba ne da kansa, ta hakikin Hamid al-Fiqi ne wannan ya danganta masa, ba za a iya amince da shi da gaggawa.
A bakin da farko a nan da ya kawo.
Eh, nan zuwa na so in buɗe shafin da ke wajen wannan. Wallahi ya da'ifanta shi cikin Irwa'ul Ghalil. Ala kulli hal yana buƙatar bincike kenan da faɗaɗawa.
A gan shi a fakara da 40 da 244.
2040 da
2044.
Da 44, ya ce sahihun rawahu Ahmad, sahihun rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wal Hakim. Qala Shaykh al-Bassam kaza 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 zuwa ƙarshe. To amma ai yana buƙatar lura sosai sosai. Wa hadhihi nisba tashmulu ala buhuthin الشيخ الألباني، الشيخ عبد الله بسام وبعض علماء السنة. Wato ba duka ba ne Albani ce sahihi din ba. Akwai waɗansu Albani ya inganta, waɗansu kuma shi Bassam, waɗansu kuma waɗansu malaman sunna, haka aka faɗa, ba ko su waye su ba. Kuma idan suka zo ba sa cewa ga inda Albani din ya ce kaza, kawai a garwaye yake. Gaskiya hukuncin da Albani ya a can gurin ya da'ifanta shi, ya kuma kawo hujjar zamansa da'ifi a can gurin shi ya faɗa don littafinsa ne, a nan kuma cewa aka yi ya faɗa, amma a can rubutunsa dai da kansa. Gaskiya duk iyakacin bincike na hadisin da'ifi, an gane ku? وعن فاطمة بنت قيس قالت قلت يا رسول الله إن زوجي طلقني ثلاثا وأخاف أن يقتحم علي. An gane ku? Eh, Fatima bint Qais tace na ce ya Rasulullah inna zawji tallaqani thalathan, mijina ya sake ni saki uku, wa khafu an yuqtahama alayya, ina jin tsoron kar a kawo mun farmaki idan na zauna zan yi idda a inda nake. Fa amaraha, sai annabi ya umarce ta, fatahawwalat, sai ta tashi daga nan ta canza wuri, shine fatahawwalat. An gane ko? وعن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال لا تلبسوا علينا سنة نبينا. أو رواية لا تفسدوا أما لا تلبسوا، لا تلبسوا علينا سنة نبينا. عدة أم الولد إذا توفي عنها سيدها 4 أشهر وعشر. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه وصححه الحاكم وعله الدارقطني بالانقطاع. وانا حديثي أنكر قولك عمرو بن العاص الله في قارئ الداغري Yace manzon Allah, shi Amr ibn al-As din da kansa ya ce la tulbisu alaina sunnata nabiyina, kar ku rikita mana sunnar annabinmu ta hanyar waɗansu maganganu da za ku kawo da waɗansu zuntuka da mu saba ji ba. Iddatu Ummul walad, idda ta baiwa da ake kira Ummul walad, iddar wannan baiwa idza tuwfiya anha sayyiduha, idan ubangidanta ya mutu, arba'atu ashhurin wa ashr, za ta yi wata 4 ne da kwana 10. Ummul walad baiwa da mutum ya yi sadaka da ita kuma ya kasance yana saduwa da ita, da zaran ta samu juna biyu ta zama Ummul walad. An gane ko? Ba shi ba sayar da ita ko kyauta da ita, tana nan da ta haihu ta sami yanci. Ita ta yi kira mai Ummul walad. Da zaran ta riga ta haihu ta sami yanci. Saboda me? Idan ta haihu dan da ta haifa menene? Bawa ne, tunda babansa a dan zai baka abin nan ne, a ɗa ne, tunda babansa ɗa ne. An gane ko? To dan me ita kuma za ta ci gaba da zama cikin bauta bayan ta haifi ɗa? Shikenan, fa ta taharrar ma'a. To da haka ba zai sayar da ita ba kenan, ba kuma zai bayar da kyautar ta ba. Ita ce Ummul walad. To ana cikin wannan hali sai kasance ya mutu, to ya za a yi kenan? Shi ne ce iddar ta wata 4 da kwana 10. To kaga a nan wurin shi ya bambanta cewa ka'idar da muka gina ta farko, tunda yanzu Ummul walad ba tana da ciki ba, da me ya kamata idan ta haihu sai me? Shikenan ta riga ta gama ta kaba kenan. Amma shi sai ce wata 4 da kwana 10. To amma wannan magana ce ta Amru, ta abin nan, shi Amr bin al-As, ba wai ya rafa abun zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da zaran ta riga ta haihuwa ta samu yanci, shikenan magana ta kare. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah wa sahahu Hakim wa allahu ad-Daraqutni bil inqita. Yace Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah duk sun rawaito wannan hadisi, Imam al-Hakim kuma ya inganta shi, amma al-Imam ad-Daraqutni ya illanta shi, ya ce hadisi ne munqati. An gane ku? A da yawa daga cikin malamai sun har hada hanyoyin hadisin, suka ce aqallu ma yuqalu fihi hadithun hasan, hadisi ne hasan. To amma fa mawqufi dai, magana ce ta Amr ibn al-As, ba wai ya zama hadisi marfu'i zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka abin da ya faɗa ijtihadin sa ne, yana ganin wannan shine yafi dacewa da sunna. Ina fata an fahimta. Ina ganin sai mu dakata a nan gurin. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum.
To malam, idan mata ta haihu amma ba ta san cewa mijinta ya mutu ba, to yaya kenan?
A kamar ya ta haihu ba ta san cewa mijinta ya mutu ba, mu gane tambayar sosai ba. Idan akwai mai tambayar sai ya fito da ita fili. Ni dai ban fahimci ko me yake nufi ba.
To malam, idan mata ta haihu amma ba ta san cewa mijinta ya mutu ba tun kafin ta haihu, to yaya kenan?
Ma'ana mijinta ya mutu a wani wuri, ba a ba ta labarin mutuwarsa ba, ita kuma sai ta zo ta haihu, shikenan ta riga ta fitar da ta kaba. Ba dai ya tabbata ba haihuwarta bayan mutuwarsa.
Malam, ina hukuncin neman aure cikin idda, kuma ya aure ta bayan idda da kwana 3? Ina neman sanin matsayin ma'auratan guda biyu.
Ma'ana ya fara neman aure cikin idda amma ba daura aure ba sai bayan ta kammala idda. Aure ya yi, amma maganar da ya rinka yi mata lokacin tana cikin idda kuma ya saba wa Allah, yana da zunubi a kai, sai istighfari ya nemi tuba, Allah shi ya fi masa. Ina fata mun fahimta. Ba daura aure ba sai yaushe? Sai bayan idda. Kenan ba wanda zai ce aure bai ba a nan gurin. Amma maganar da ya rinka yi mata tana cikin kwanakin idda, ya zo yana khitba ta da ta zawaj, to wannan haramun ne kuma yana zunubi a wurin Allah ta'ala.
Assalamu alaikum malam. A matsayina na ma'aikacin banki, Sai banki ta bani bashi da ruwa, na sayi gida da mota, kuma na biya da ruwan kamar yadda suka umarce ni. Ina matsayin wannan gida da motar?
Gida da motar su ba za a ce haramun ba ne ba, amma ina matsayin ruwa da ka bayar da kuma su banki da suka karɓi ruwa? To shine mun karanta nan cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ita riba da wanda ya bayar da wanda ya karɓa da wanda ya rubuta da wanda ya shaida akai do Allah an ce su. A nan gurin cikin Bulugul Maram din mun karanta wannan hadisin a babur riba. Ko mu buɗe shi ma ku ji. Ina jin a cikin nan gurin da muka karanta shi lokacin da muke Kitabul Buyu. Saboda haka yana da haɗari ƙwarai da gaske. Mu'amalar riba tana da muni cikin addinin musulunci, muni mai yawan gaske. Da haka a yanzu da ake batun shari'a musulunci, yana daga cikin abin da ya kamata a fara yaƙa shine mu'amala da riba a cikin harkar kasuwanci da kuma harkar kamfanoni da harka ta gwamnati. Kuma a samu mawadatan mu su buɗe wato ainihin bankuna na addinin musulunci. Kaga hadisin nan, hadisin Jabir dan Abdullahi, la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi wa qala hum sawa'un. Hadisi na 850 kenan. Yace manzo Allah ya la'anci akilar riba, mai cin riba, wato shi banki da ya karɓi riba din, ko dukkan wani mutum da ya ba da bashi da riba kenan, wa mukilahu, da wanda ya bashi kenan, shi wanda ya karɓi bashi din dan ya bayar da riba, wa katibahu, da wanda ya rubuta, wa shahidaihi, da shaidu guda biyu, duka aka ce Allah an ce su. Kaga yana da muni ƙwarai da gaske. An fahimta ko? Shi yasa in da muna da uzuri dangane da mu'amala da riba, yanzu kan ba mu da uzuri. Kawai mutanen mu ne suka ki da gangan. Bankuna nawa ne a nan ƙasar wanda yake masu su musulmi ne? Bankuna nawa ne wanda kashi 80 zuwa 90 na shares ɗinsu kuma duk mallakar musulmi ne? Don me ba za su canza policy na bankin ba ya zanto banki na musulunci? Dokar da ta ba da izinin a kafa Islamic Bank tun lokacin General Babangida har yanzu tana nan ba a shafe ta ba. Kawai illa iyaka musulmi sun ƙi ne kawai.
Amma ranar malamin ba da misali da Habib Bank cewa akwai wani sashi da suke.
Eh, ƙwarai da gaske. To kuma a nan gurin kaga wani abin takaici, Habib Bank sun yi ƙoƙari sun buɗe wani ɓangare wanda ba zai riƙa ta'amuli da riba ba. To amma musulmi nawa ne suke kai ajiya a wannan sashin? Shi ne abin takaicin. Ya kamata wato mu mayar da musuluncin mu a aikace sosai da sosai, mu gaskata mu'amala da ke tsakaninmu da Ubangijinmu. Shi ba musuluncin nan ƙudurin zuci da furucin baka da aiki, ababai guda uku ɗin nan su ne musulunci. Duk yadda ka kudurce abu a zuci baka faɗa shi da baka aiwatar a aikace ba, ya zama shirme. Dole idan mutum ya yi magana, ana son ayyukansa na da gobe su gaskata maganarsa. Ai ya kamata a ce yanzu tuni mutane an yi cincirundo ko ƙungiyoyi ko makarantu ko ɗaiɗaiku 'yan kasuwa ko menene, duk wanda zai buɗe akawun sai zai buɗe a wannan ɓangaren, Allah kalle ƙarfafa wannan ɓangaren. Ana nan wata rana sai ga Habib Bank ya koma Islamic Bank, ba wata magana, 100% ya koma wani musulunci. To dole mu za mu yi wannan tasiri. To amma su mutanen mu abin da suke gani, suna so dai har yanzu su ci gaba da mu'amala da riba, saboda idan kana da kuɗin ka, ko da baka kasuwanci, ka je ka ajiye, ka buɗe deposit account ɗinka, za a rinka baka yan riba, ko da baka da wani abu na dan baka wani percentage, kana cin banza. To wannan kuma abin da ke faruwa shine kuɗin ba sa yin albarka. Ka samu duk wanda suka samu kuɗi a ƙasar nan ta hanyar banki, yau ina suke? An yi kuɗin, an yi kuɗin, an tara miliyoyin, an hau dukkan motocin da ake son a shiga na yayi ɗin, duk kuma saura me? Sai ga Allah ya zare albarkan abin. Banki zai karɓi riba, karɓi riba, kuma nan sai ka ce banki ya kare, saboda babu albarka a ciki. Banki nawa ka sani wanda ya karye a nan ƙasar? Banki nawa ne yanzu kuma yake kan hanyar karyewa? Ubangiji ta ala yayi gaskiya, ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat.
Wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Tsarin tattalin arzikin kasa na musulunci shine tsari wanda ya dace da rayuwar bil'adama, dan shi ke cike da adalci da kuma tausayin bil'adama. Amma tsari na banki babu adalci, sannan babu tausayin bil'adama ce, ko alama ba rahama da jin kai. To kaga wannan shine abin da yake a gaskiya, in har muna so mu zama da gaske, mu fara daga kawunan mu. Gobe daga nan kowa tashi, duk wanda ya ji ya tsumu yake da wata yar 2,000, 3,000, ya je ya fara budewa account, da ya je tambaya daga dubu nawa suke fara budewa. Ba wannan Habib Bank nan ne daga 5,000 ko? To inda daga 5,000 ne, daga nan gurin yanzu dai ba za a rasa ya masu 5,000 biyar so biyar ba ma a nan gurin. Mutane suna nan da yawa, sai a fara budewa. In dai daga 5,000 ne kan ake budewa, ya kamata mu je don mu abin nan. Kowa je ya buɗe daga gobe, duk wanda ke da wani hali ya je ya karɓo fom ya zo ya cike ya buɗe, don mu ƙarfafa wannan. Shine zai nuna eh da gaske muke musulunci da muke magana tsakani da Allah. Allah shi taimaka mana. Me kace? To, ɗaya tambayar an ce ba ta da alaƙa da darasi, akwai mai su dan mu cike ƙasar ɗin. Akwai mai sauran tambaya wanda take da alaƙa da darasi?
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Wani mata ya sake ta da safe, sai ta haihu da yamma. Wani yana iya zuwa ya nema auren ta kuma?
Me zai hana?
Shi kuma miji ya ce bai dawo ba.
Idan mai bai yadda ba, ya yi sai ce bai yadda ba, ba shi ya sake ta ba da safe, da yamma sai ta haihu, sai wani bazauri ya zo bayan magariba ya ce kuma shi da zafi zafi yake so a gama komai yanzu, ya halatta daura aure. Ba wani abin da zai hana wannan cikin musulunci. Har ma waɗansu fakawa suna cewa wai ya aka yi mace, suna kawo wani lags abin da ake kamar zaurance haka ko kuma irin kacici kacici, cewa mace ce aka sake ta kuma har ta yi aure kuma har ta samu juna biyu, duk a cikin abin da bai wuce yini ɗaya ba, ya za a iya faru? Shi na ake cewa ita ce matar da aka saki tana da juna biyu, an sake ta kamar ƙarfe 8 na safe misali, azahar na yi ba sai ta haihu ba, la'asar na yi sai ga bazawari, kafin magariba an ɗaura aure, ya ci sa'a kuma ana kammala magariba kuma jini ya ɗauke. Ba sai dai ta hukuncinsa ba, idan Allah ya kawo ta samu juna biyu a ranar mai zai hana ta samu? Ba abin da zai hana ta samu Allah ya kaddara.
Kamar yadda aka yi bayani kamar matar da mijinta ya za su shiga ta kaba kuma ya kasance tana cikin karatu ko wani abu. Idan ya kasance ana shirin jarrabawa sai mijinta ya rasu. Ya halatta wani wanda yake da cancanta kamar nata ɗin ya je ya zana mata wannan jarrabawa?
A gaskiya ni ba zan iya ba da fatawar wani rubuta wani jarabawa ba, domin in muka haka ba mu kimanta ilimi yadda ya dace ba.
Kuma ya sa an ba su wasu ake sallah.
Don abin da zai faru shine dai ko dai ya zanto an rage mata matsayi ko kuma kai ta inda bata kai ba. Duk wanda ya rubuta wani jarabawa abin da zai faru kenan, ko ka rage wa mutuwan matsayi wanda in shine zai wuce wannan makin da ya kamata kai ka samu masa, ko kuma ka kai shi inda shi bai cancanta ba, ƙarshe kuma ya samu takardar shaidar da zai je a bashi aiki da nufin ya cancanta da hali bai cancanta ba. To kaga wannan ita ce matsala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, maganan banki nan akwai wanda ya je ya tambaya suka ce ba su fara ba.
Ana Habib Bank?
Eh, an taɓa yi a nan, an taɓa magana a nan wani ya
Wani ya tambaya suka ce ba su fara ba?
Eh.
To. Dai akwai ma
An fara, sai dai yana tafiya ne sai an fiya wato kaɗan bayan, amma kuma zai iso insha Allah.
Wasu mutane sallah malam.
Muna nan muna ƙoƙari a ba mu go ahead mu fara. Za a fara nan insha Allah nan da to mutane su yi haƙuri, muna nan muna kan, saboda sai an ɗibi ma'aikata an kai su Kaduna, an yi an ba su horo na musamman, an masu lecture a kan abu.
Ya yi kyau. An ba su horo na musamman.
To sannan bayan an ba su lecture, sannan sun dawo kuma ma za a aje su a can a ɗan yi practice da su haka. Kamar a Kaduna ana yi, da yake muna yi da Kaduna da Kano da Lagos da Abuja da Zamfara Sannan sun dawo, sannan sai a ba mu circular sai a fara. To insha Allah za a fara nan ba da jimawa ba.
Ina jin an ji wannan bayanin sosai da sosai. Kuma abin da wani ya tambaya ne, to ku yi haƙuri ne shi kai to muku. Wani ya tambaya ne cewa maganar cewa a je Habib Bank a buɗe account na Islamic Bank da aka fara, aka ce ya wani ya je an ce ba a fara ba. To shine Allah sa daga nan akwai a nan cikin masu halartar darasi akwai ma'aikaci a can Habib Bank. Shine yake cewa gaskiya suna dab da za su fara. Abin da yake faruwa shine tunda wani abu ne da za a buɗe ko wani ɓangare na musamman, akwai buƙatar a ɗauki ma'aikata na musamman ga wannan ɓangaren, kuma a kai su Kaduna a ba su horo na musamman. Bayan an ba su horo da training kuma a tura su waɗansu wurare su fara practicing ɗin abin da suka karanta, kamar a inda aka riga aka buɗe aka fara, kamar Abuja, Zamfara da Kano. Idan suka zauna a waɗancan branches ɗin suka ɗan kware, to kuma sai a kawo su nan, sannan a buɗe a ci gaba. Yace to amma ana dab da za a fara ɗin a nan gurin. Ina fatan abin da ya faɗa kenan ko? To kawai abin da za mu roƙa a madadin mutane, tunda Allah ya sa muna tare da shi a nan gurin, a duk lokacin da aka fara din a Bauchi, in ya dace da daidai lokacin muna nan ana karatu, sai a faɗa, sai a sanar, sai mu ba da sanarwa don saboda a buɗe. Kuma su ma kila za su sanar a rediyo da talabijin cewa sun fara, wanda na tabbatar hakan zai taimaka. Allah shi taimaka. Na'am.
Malam, ni ina so a ƙara min bayani dangane da matar da aka sake ta saki uku. Idan kamar tana da ciki, aka ce zai ciyar da ita har ta haihu. To bayan ta haihu zai ci gaba da ciyar da ita saboda wannan yaron sai an fara karatu?
Ciyar da wannan yaron ya zama wajibi a kansa bayan ko da bayan ta haihu, domin Ubangiji ta ala ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Al maulud lahu shine al ab, wato uba kenan. Ya zama wajibi a kansa rizquhunna, ciyar da matan da suka haihu din, wa kiswatuhunna, da musu tufafi, bil ma'ruf, ta hanyar da ta dace a shari'ance. Da haka tana riƙe da yaronsa a lokacin ma ai tana shayar da shi mama, kuma dole sai ta ci abinci ne sannan za a sami wadataccen nono a jikinta. Gwargwadon abin da za ta ci mai gina jiki, gwargwadon yadda za a samu tataccen nono da zai gamsar da bukatun jikin shi jaririn. To wannan duk uba ya zama wajibi akan sayin wannan. Sai a kai shi kotun musulunci da tursasa shi. Amfanin shari'a musulunci din kenan, in za a yi ta kaga ba irin wannan wasan, duk zaluncin da ake yi a cikin rayuwa ta auratayya sai a tursasa mutum, dan doka ta fi ƙarfin, dan ba wanda zai ce ya fi ƙarfin doka inda za a yi musulunci. To shine amfanin da za a samu ƙarƙashin dokoki na Allah idan ana aiwatar da su a aikace.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu kalla, idan ya ba da ladan shayarwa, ladan shayar da jaririnsa, yiwa ya tabbatar da shi da uwa ɗin?
Ya zama ciyar da shi idan ya ba ta ladan shayarwa da kuma me? Dan Allah ya rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kaga ana akwai ciyarwa da tufafi gaba ɗaya. Amma ana nufin yanzu misali yaro ya riga ya zama, ita bayan ta riga ta haihu din tana son za ta yi aure. Kaga a nan gurin yaro kuma wanda zai shayar da shi daban kenan ba ita ba. Idan ta ce ita ba za ta shayar ba sai dai a nemi mai shayarwa, sai a nemi mai shayarwa a biya. Idan kuma za ta shayar fi sabilillah ba sai ta karɓi kuma ba tunda yanzu tana gidan wani ne, shikenan kuma ya riga ya sare kenan akan wancan. Ne.
Salamu alaikum.
Na'am.
Wani sai mutum rabu da mijinta mara a yayin da suka rabu tana da ciki sai kasance har ta samu ta haihu. To sai ta samu bazawari ya zo shi yana neman ta. Sai ta ce ita ba za ta yi a ba su yi auren nan yanzu ba sai bayan yaron ya yi ƙwari ya kai ya yi girma sosai akalla kai kamar shekara 3. To ya hukunci yin haka mana ko shari'a?
A shi sai ya jira ta in yana son ta, in yana gaggawa ya je nemo ta. Ita ka ai ta faɗa masa sharaɗinta, kuma sharaɗinta ta faɗa bai ta saba Allah ko manzansa ba. Ita tana zawarci ga yaro ƙarami tana shayarwa. Bazawari ya zo ya ce zai aure ta, ce a'a, in dai kana son aure na ka bari sai yaro na yayi kwari, in na yayi shi sannan a daura aure, amma ni ba zan daura aure yanzu ina shayarwa ba. Ba ta saba Allah ba ta saba wa manzon Allah ba, ba abin da ta yi na laifi. Yanzu ya rage na kai bazawarin, za ka iya haƙuri ko ba za ka iya haƙuri ba? In ba za ka iya haƙuri ba sai ka ɗan matsa gaba.
Na'am.
Da sayi ruwan shi wanda aka sake ta, alhalin kuma tana family planning, ta yi misali irin alluran da
Na hana samun juna biyu.
Shi kuma alluran nan yana hana al'ada na wajen ina matsayin idanta.
Duk jinkiri da al'ada za ta yi na zuwan ya mace, matuƙar ba wai ta daina zuwa ba ne gaba ɗaya, a'a, ta yanzu ne al'adan take jinkiri, ta yi jinkirin zuwa saboda tana amfani da allura na family planning, ko kuma a'a, tana dama a ɗabi'ar ta ita in tana shayarwa ba ta al'ada har sai bayan ta riga ta yayi. To dole dai in aka sake mace a kowane hali ne, matuƙar dai ba wai al'adar ta daina zuwa ba ne, to ta jini za ta yi iddarta. Dole sai ta jira har ya zo ta yi jini uku din, ko da a kowace shekara sau ɗaya za ta rinka yi har shekara 3, dole sai ta yi jini uku, don bata zanto ya isa ko aisa ba. Aisa ita ce wadda yake wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum, wannan ta riga ta daina al'ada. To ita bata kai wannan matsayin ba tunda ba daina ta yi ba, amma yana jinkirin zuwa ne saboda wani dalili, to dole za a jira har sai ya zo. Ka'idar kenan.
Kuma ba ta kai lokacin yi.
Eh?
Kuma ba wai ba ta kai lokacin yi ba.
Eh.
Nace ko ba wai ba ta kai lokacin yi ba, yarinya ne karama ba ta kai lokacin yi ba.
Eh, ai shi ne matukar da yana zuwa za ta jira har sai ya zo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Akramakallah, ana sa mun ƙarin bayani akan dalilin da yasa aka saukar da ayar da ta yi cewa wanda suka haifa abin da ke cikin su iddan ya ƙare ko kuma takaban ya ƙare aka bar wancan to me takaba kenan? Idan suka haife takaba ya ƙare, wancan kuma ya shiga wata 3 kwana 10. Duk ko sun don wancan ayan ta riga zuwa ne ko ya ta farkon wannan.
Ba wai don ta riga zuwa ba ne ba, kowace hukuncinta daban. Ita wannan aya tana magana ne ga masu juna biyu, sawa'un sakinta ne aka yi, haihuwarta dai shine fita daga iddarta, mijinta ne ya mutu, ta kabata dai shine fita daga iddarta. Wancan kuma tana magana ga waɗanda aka yi musu mutuwa kaɗai, ba su da juna biyu, mutuwa kawai aka yi ba juna biyu. Wannan ko ana magana akan mai juna biyu, sawa'un sakinta aka yi, a mijinta mutuwa yayi, duk dai tana cikin wannan ayar. Matakar tana da juna biyu nan ake kallo, wancan kuma ba ta da juna biyu. Ina fata ga fahimta. Kawai yanayin matar aka kalla, ba yanayin mai sakin ko kuma cewa wancan ayar ce ta fara zuwa ko wannan ce ta fara zuwa ba. To sai mu dakata haka sai yammacin gobe idan Allah ya kai mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar.